Yace idan an tashi kiyama wasu za su shiga inuwa, kuma za a ba su littafin su da hannun dama, amma kuma ba za su iya ƙetare siraɗi ba. Ya ji wani malami ya faɗa. Ka sani kiyama fa fage-fage ne yauwa, saboda ka shiga inuwa an baka littafin ka a dama bai ƙare ba. A kiyama in ba ka ga ka shiga aljanna ba da saura. Saboda siraɗi kowaye ne sai ya bi kan siraɗi, kowaye. Shi kuma siraɗi yawan aikinka shine yawan speed da zaka samu akan siraɗi. Yawan aikinka, wani aikinsa da yayi aikata zai killa shi ne akan siraɗi din kamar walƙiya. Har annabi ya ce kai akwai abun da ya kai walƙiya kuma kamin kiftawan ido zaka ga walƙiya ya ketta. Wani kamar iska, wani a guje aikinsa ne. Saboda haka pressure na aiki, a yawan aikinka shine pressure da kake da shi na tsallake siradi. Wani manzo Allah ya ce ja a gindi zai tsare, irin da ƙyar na tsira kenan ko, to irin su. Sannan kuma akan siradi din manzo Allah ya ce akwai kalali, ƙugiyoyi wanda Allah ya ba su umarni ya kama waɗanda Allah ya umurta a kama. Saboda haka ƙugiyoyin suna miƙawa suna kama. Wanda ƙugiyan ya kama shi ya yakuce shi ya samu ya buge ya tsira, sai ya ce to ya tsira. Amma wani kuma ƙugiyan zai buge shi sai cikin wuta. Baya nufin cewa idan ƙugiyan ya buge shi ya faɗa wuta zai dawoma, yana iya fitowa daga baya saboda aikinsa. Saboda haka maganar siraɗi magana ne aiki, yawan aikinka da kuma wasu ayyuka da kai da zai iya warantin ka faɗa kan siraɗi. Mun fahimta? Amma duk wanda yake wuce siraɗi to yanzu kan sai kuma aljanna. Don sai an gama hisabi ne wayanda suka tsira suka samu aljanna su ne za a ce su hau siraɗi fa. Mun fahimta? Kafirai kan dama za a yi ne, za a kai su wuta ne kai tsaye. Mun fahimta? Saboda haka babu wanda zai tsira, dole kowa, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika khatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Haka Allah ya ce kowa sai ya bi. Amma Allah zai tsiratar da wayanda suke da takawa. Saboda haka tsoron Allahnka da yawan ayyuka da kai shine zai baka speed na wucewa akan sirati. In ka ce kai baka damu ba tunda dai ba ruwanka da nafil filu, ba ruwanka da wasu ayyuka baka tara ba, to ba dama, za ka iya ja da gindi ka wuce. Amma ka sani dai sirati din an shimfiɗa shi ne akan zaharu jahannam, akan wutan jahannama ne. Kuma ba yanda za ka yi ka zauna akan wani gada akan wuta ka ja da gindi ka wuce ka ce ka samu lafiya. Mun fahimta? To a nan ne ayyuka da mutum yake yi zai taimaka masa wajen wucewa kan sirari. Mun fahimta? Saboda haka shi maganan ba da littafi, in dai aikinka na alkhairi ya tsara aikinka na mummunan aiki dai, shikenan za ka samu littafinka. Su kuma wanda za a sa su a ƙarƙashin inuwa ɗin nan, hadisi ya ware su, akwai su daban-daban wanda ba yanzu wannan ba mahalli ba da zan iya kawo su gaba ɗaya. Mun fahimta? Annabi sallallahu ya bayyana daga cikin su akwai mutane bakwai da annabi ya ce Allah zai sa su cikin inuwa ranar da babu ta inuwa sai wannan inuwa. Saboda haka irin wannan hadisai ka karanta sai ka yi ƙoƙari ka sama wa kanka fegi a inuwar al'arshi a ranar tashi alƙiyama. Kuma a nan duniya ake neman ake sayan fegi, a can ba mai sayar maka, a nan ne za ka saya, kuma sayan ba da kuɗi ba ne, aiki ne. Daga ciki akwai shugaba mai adalci, daga ciki akwai wayanda za su so juna saboda Allah. Yanzu ko matanka ne ka so ta saboda Allah, ta so ka saboda Allah, kuna cikin ƙarƙashin inuwa saboda dukkan ku musulmai ne. Daga ciki akwai wayanda zukatansu yake da alaƙa da masallaci. Daga ciki akwai wanda mace za ta neme shi da zina ya ƙi. Daga ciki akwai wanda zai ba da sadaka kuma ya ɓoye sadaka har ma hagunsa ba zai san menene dama ya bayar ba. Daga ciki akwai wanda zai ware kansa a gefe ya yi ta ambaton Allah har hawaye yana zuba, ba wai yana zikiri saboda duniya su sani ba, yana yin zikirinsa a hankali a cikin ɗaki shi kaɗai. To wayannan duka Nabi sallallahu alaihi za su shiga cikin inuwa a ƙarshen ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Mun fahimci wannan? Saboda haka Ubangijin Allah ya sa mu dace da wannan inuwa ɗin. Ubangijin Allah ya sa gaba ɗayan mu ƴan aljanna ne. Ubangijin Allah ya ƙetarar da mu sirati cikin sauƙi.